بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Littafinmu na Al'ajubatul Mufida an As'ilatul Manahijul Jadida na Abu Furaihan, wanda ya tattara fatoyin Sheikh bin Sheikh Al-Fauzan hafizahum Allah. Ina jin za mu tashi tambaya ta 37 ne ko? Tayyib. Ma hukumu tamthil المسمى الديني والأناشيد المسمات بالإسلامية التي يقوم بها بعض الشباب في مراكز الصيفية؟ Wato tambaya kenan aka yi ma Malam Fauzan cewa Allah gafarta malam, muna so ka fayyace mana wannan matsayin drama na addini, fima-fimai na addini, fima-fimai na addini da dramomi na addini da ake yi da wasan kwaikwayo na addini wanda ake zama a yi domin a ilmantar da mutane, a kawo ayoyi da hadisai da bayanin malamai da kuma siffan malamai, a sa gemu, a sa manyan kaya, a fito ga wakilin Sayyidina Umar nan shi yake wakilta, an yi fim na Sayyidina Umar, an yi fim na kai na manzon Allah masu salama, an yi The Message, shi ya fi shahara. To duk waɗannan abubuwan muna so mu san mauƙifin musulunci ko salafiya akan irin waɗannan abubuwan suma. Sannan wala nashid ma al-musammat bi addiniya, haka nan ma baitocin waƙa na rerawa da ake yi na zamani, wanda za ka ji mai yara an sa su suna amshi, ko a sa 'yan mata su ma suna waƙan musulunci. An fi yin na maulidi, amma dama maulidi an sha jin ƙadiyya a kan shi. To wanda akan yi na yaban manzon Allah sallama, ana taruwa a yi kai ko da babu kiɗa ba waƙa, ba kiɗa ba rawa, amma dai ana rera shi da sunan wannan baitocin waƙa ko wannan waƙoƙi da muke na addinin musulunci ne, kamar misali yaban Allah madaukakin sarki, ko yi ma annabi sallallahu salati, ko yaban shi, irin waɗannan ya matsayin su a addini. To waɗannan biyun aka tara a wannan tambaya, allati yaqumu biha ba'du shabab fi marakiz as-sayfiyya. Wasu matasa sukan yi a lokacin da ake yin wato kaman wani daura da sukan yi a lokacin zafi. Idan lokacin zafi ya zo, ƙasashen Larabawa yawanci sukan je wani wuri su zauna su ɗan ji sanyi kamar Ta'if, domin yawancin fatoyin littafin nan ma ai sanadiyyar irin wannan ne. Cikin ta'alimat na saifiya da yakan yi a can garin bai da cika zafi ba, to sai su je gari da bai cika zafi ba, sai a zauna a ɗan yi darasi a fa'idantu. To waɗannan su in sun je da matasa ake zama, sai a riƙa yin waɗansu waƙoƙi domin matasa su je nin ya tafi daidai bai musu kunci ba. Baitocin waƙa da waƙe, yawa waƙe dai kawai, waƙe shine da Hausa ake cewa waƙe na musulunci kenan. Yan ce waƙe wato na musulunci, waƙa kuma na yau da kullum. To sai Sheikhul Fauzan hafizahullah yake cewa at-tamthilu la arahu ja'izan. Ni dai wannan wasan fima-fimai ni ba ni ganin halaccin shi, ba ni ganin halaccin shi. Zai fara lissafo dalilai, ya ce li annahu kaza da kaza da kaza. Amma mu je mu buɗe baya can mu kammala jumlar. Li'annahu awwalan fihi ilha lil hadirina, domin farko ma dai tukunna akwai shagaltar da su waɗanda suke halarta wurin suna kallon wasan kwaikwayon, an shagaltar da su. Li'annahum yanzuruna ila harakatil mumathil wa yadhakuna, dan za su yi ta kallon motsi da kai koman shi mai wasan, shi actor ɗin, suna dariya.
Suna yi suna dariya, wato ana wasa ne kawai. An zama da abin wasa. To wannan shine abu na farko. Za mu ji sauran bayanai, amma za mu tsaya mu koma ƙasa saboda ya yi alama 109 bayan da ya ce a tamthilu, sai shi Abu Furaihan ya sa alama ya zo ƙasa zai kawo mana waɗansu bayanai akan tamthil ɗin, wasannin kwaikwayo. Ai ko ba a yi dogon bayani ba, kai dai ba za ka bar matarka ta yi ba, ko? Ba za ka bar matarka ta yi ba. To in ma al'amarin lalacewa ya kai mutum zai iya barin matar shi ta yi wasan kwaikwayo. Kai in ka tashi kallo, ta fito a matsayin wata budurwa da wani saurayi yake so, domin duk labaran bai wuce wannan. Kashi 90 na 100 cikin 100 na wasan kwaikwayo da fima-fimai sai an sanya wannan wasan a ciki na maganar soyayyen aure, wane yana son wance, sai ga matsaloli suna ta faruwa. Za ta fito da jambaki, ta yi ado, ta kwaye jikinta, saboda suna so sai masala maka kaman da gaske ne zahirin rayuwa. To tunda kaman da gaske ne, ai kaga budurwa dama ado take yi. To kaga haka matan mutum za ta fito, ita ce wannan budurwan nan, haka sai ta yi ado. Wani mutum na daban kuma shine a wasan kwaikwayon aka sa shine mijinta. Shine mijinta. Shine mai neman auren nata. Za ta noke murya, ta maƙe tana zance da shi, shi ma yana zance da ita. Sai a ce ai ilmantar da mutane muke yi. Kaji inda shaiɗan ya maƙale musu. Ai ba wani maɓannaci a ban ƙasa face sai shaiɗan ya ba shi wata kalma da yake gamsuwa da ita akan cewa da wannan dalilin shi ba mai laifi ba ne. Har ɓarayi cewa suke yi suna ƙwace dukiyarsu ne da azzalumai suka riƙe. Wanda mai gidan bikin cewa yake yana taimakon mata musulmi ne saboda ba su son zuwa hotel. A nan yake tara su su kiɗansu su rawarsu. Duk wani maɓannaci sai shaiɗan ya ba shi wata kalma wacce zai kafe a ƙarƙashinta, shi yana ganin ba laifi yake ba. Da wannan yake natsar da zuciyar shi cewa abin da yake daidai ne. Ko masu faɗa da sunna sai shaiɗan ya ba su wata kalma wacce nan za su maƙale. Yanzu masu faɗa da manzo sallama me suke maƙale a jiki? Ai yanzu yana raba zumunta. Gashi wani da wani ya yanzu ba sa harka tare. Wannan mutum ya zo da sharri, ya raba zumunci. Sai ta gaya wa mutanensu na ƙauye da birane, su sun tsayu ne domin su haɗa zumuntan nan. Sannan sukan ce yana zagin abin bautansu ba. Abin bautan da kaka ya bauta ma, uba ya bauta ma, su ma suna bauta ma, ‘ya'yansu sun taho suna bauta. Wannan mutumin ya zo ya ce wannan abin bautan ma duk abin banza ne. Don haka shi shaiɗan ya samu maka wata kalma da za ka fake jikinta. To dukkanin haka ‘yan wasan kwaikwayo su ma suke fakewa, su fa ilmantar da mutane suke. Kafin wasan kwaikwayo ana ilmantar da mutane kuma ana ilmantuwa, to shi ne za ka kalla. Don haka ana ilmantar da mutane suna ilmantuwa kuma suna ba da samun natija mai kyau. To don haka wannan maganar taku a ajiye ta gefe, ba ilmantar da mutane kuke ba, nishaɗantar da mutane ne. Sai dai a ciki akwai wani abu na ilmantarwa mai amfani da mai sharri.
Sun janye wannan
Sun janye ilmantarwa?
Wai sana'a da su je su yi sata ba.
Me suke ce? Oh, yanzu sana'a ce? To sana'ar ai kala-kala ce, dan barawa ma sana'a ce a wurin shi.
Ai sun sai su ko kaba shi.
Me fa wannan ma ko wani mai yin taki ma an ce duwatsu yake sawa ya musu wanka da farin abu, ya sa a buhu a siya. Shi ma sana'a, kowa sana'ar shi ce. To amma wace sana'a ce shari'a da mutunci ya yarda da ita? Sai su duba su gani. Su da kansu idan sun mutu ko wani nasa ɗan wasan ya mutu, suna jin damuwa saboda ya mutu a irin wannan abu. A zuciyarsu suna jin wannan. Kuma waɗanda ake kira su yi musu sallah da sauransu, Sai ka ji suna wannan magana akan wannan abubuwan da suka yi, Allah ya yafe musu, Allah ya kaza ka, domin ƙwaƙwalwa ta riƙe aikin da suka zo suka yi kenan. Yanzu wane ne sunan shi? Ɗan Ibro ne ko? Eh, to yanzu duk wanda ya ambatan maka shi, shi ɗan Ibro shine wani dogo siriri baki ko? To duk wanda ya ambatan maka shi, abin da yake fara zuwa ƙwaƙwalwanka mashiriricin, wanda shi rayuwar shi kaco kal gudunmawan da ya bayar kenan akan wannan aiki shiririta, ya sa ku yi dariya. Bayan hadisan Annabi sallama sun hana mu irin wannan, ka sa mutane suna dariya. Annabi sallallahu ya ce wailul lahu ga wanda yake irin wannan aiki. To kaga sana'ar da aka yi tur da ita, ai ba sana'a bace, ba sana'a bace da zaka so musulmi ko dan uwanka yayi ya mutu ma yana kai. To amma in kaga abu ya ƙi tafiya fa, ana samun wata fa'ida ciki. Inda ba su samun kuɗi, ba su samun goyon bayan mutane da masu siyan kasuka suna zuwa suna kallo suna dariyan, za su daina ma. Tun muna jami'a aka gayyato wani bature wai sai yi magana akan lokacin farko-farkon fitowarsa ne ma. Suna kiran shi ladabin abin adabin kasuwan Kano. A ilmance, a Hausance haka suke ce mishi a lokacin, ban san yanzu ko sun canza mai suna ba. Ko da Turanci su ce Kano Market Literature. A wannan lokacin ya jawabi akan abin da ya fahimta a kai. Sai mutane suka fito lokacin al'adun na da ɗan ƙarfi da addini, suka ce wannan abun ba masu. Yana rusa al'adunmu masu kyau, suna kwaikwayon na Indiyawa, Hindu da ba su da abin bauta sai gunki, suna kawo mana shi cikin Hausa, sannan al'adan Bahaushe ma ba san irin wannan waƙe-waƙen da suke yi ba. Ta nan suka kalla. Shi baturan dama ba musulmi ba ne, amma shi farfesan Hausa ne. Yana Hausan shi raɗau. A can ƙasashen su Farfesa ne na Hausa a department nasu na jami'a na harsuna. Suna koyon harsuna don wata fa'ida tasu. Sai ya ce wannan abin zai mutu idan ku ba ku goyon bayan shi, amma in dai har ana siya, ana gani, to wannan abin ya zo ya zauna ne daram. Domin al'ada tana canji, al'ada na canji. In ka ga Bahaushen zamanin da Malam Abubakar Mahmud Gumi ba nesa yake ba, lokacin da Malam Abubakar Mahmud Gumi Alhaji kanshi yake karatu, in ka ga Hausawan da ke zaune gaban shi da irin rigunan da suke sawa da irin hulunan da suke sawa sun babbanta da Hausawan yau, wanda za ka gansu su ma sun zauna a masallacin Sultan Bello dai, su ma suna sauraron karatu. Za ka ga babbancin tufafi. Haka inda za ka yi nazarin kalmominsu za ka ga babbanci. Al'ada na canzawa da canjawan zamani. Balle ka koma baya zamanin su Ɗan Fodiyo. Hausawan lokacin ma Hausarsu ba ka ganewa. Ya yi wata waƙa wai wallahi wallahi da Hausa, an ce ita ce kaɗai waƙar da aka samu tashi da ya yi da Hausa. Ba ka gane komai a ciki, sai kalmomi kaɗan kaɗan, amma gaba ɗayanta ba za ka iya gane ta ba, sai ka haɗa da taimakon tsofaffin Hausa ko inda dictionary Hausa sai ka haɗa da shi, amma ba haka ba za ka gane ba. Na iya gane kalman wallahi ba ni ciki, na iya gane wannan, amma yawancin sauran kalmomin ba ka gane, sai dai sunayen abubuwa kamar fada, kamar wasu abubuwa, wannan za ka iya gane. To Hausa ta canza yanzu, ta zamo wata Hausa saboda Turawa sun yi mulkin mallaka bayan shi, kalmomi sun shigo, bi ma'ana da wannan dalili ne na nuna cewa al'ada na canji. Kenan fima-fiman Hausa su ma